Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kalmar sauraron ma ko da yaushe, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu. A yau ma kun ji mu da Garkuwar Cindo, a jiya mun tattauna da shi. To a yau gashi Allah ya kuma kawo shi, gawa ga ƙani, wanda za ku yi mamaki ganin wayannan bayan Allah a tare kamar yadda suka zo. An ce ko mutuwa tana tsoron wa da ƙani. To yau ga wa da ƙani Allah ya kasu cikin wannan studio namu mai albarka wanda suka zo. Kuma alhamdulillahi, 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 kamar yadda kuke kallo, yau ma jirgin alhajin kowa da kowa ya ƙara sauka. Alhajin kowa da kowa ya turo da babbar kyauta wanda ya ce za a ba wa Sarki Garkuwar Cindo da shi da Manin Garkuwar Cindo, wanda alhajin kowa da kowa ya turo da ₦200,000, ya ce a ba wa Garkuwa ₦100,000, ya ce a ba wa Manu ₦100,000. Saboda ƙoƙarin da Garkuwa ya yi dambensu da Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, wanda ana tunanin one shot za a yi wa Garkuwa, sai gashi Garkuwa an tafi da shi har wajen turmi uku, wanda yana ganin cewa ana ganin ba zai iya ba saboda a baya irin ƙoƙarin da ya yi. Malama sun yi dambe da shi da Alasan a Maraban Nyanya, shi ma ya ga ƙoƙarin da ya ce a ba su wannan kuɗi. Sarki Garkuwa, ga saƙo daga Alhaji, me za ka ce wa alhajin kowa da kowa?
To assalamu alaikum. Musuwa Kano, gaskiya ina godiya sosai, kuma alhajin kowa da kowa gaskiya mun gode, mun gode da wannan abubuwan da yake ba 'yan wasannin mu wurin waɗoɗi. Gaskiya mun gode sosai. Sauran yaran mu da alkai abin alkai da yake ba sauran 'yan wasannin mu tun ma kayan ma a kawo ga 'yan wasannin mu, tun kayan a shiga azumi ma ga abin alkhairi da alhajin kowa da kowa ya ba da ka ba Sarki Garkuwan Cindo.
Gaskiya ne.
Gaskiya ina godiya sosai, ina farin ciki da haka, na gode sosai Alhaji.
To bari mu juya da gurin shi, na'am.
Allah ya ƙara arziki, na gode ƙwarai, na gode sosai, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara soyayya insha Allah Alhaji. Kuma za a kiyaye a maganar da kai kace in dawo da hankali na a harkar wasa, insha Allah zan jajirce dai dan Allah, zan jajirce in Allah da zan dawo da hankali na a harkar wasa da yardan Allah. Kuma a ci gaba da taya mu addu'a, in Allah da wasa da yardan Allah za a ba da mamaki da yardan Allah. Kuma ina godiya sosai, na gode sosai da wannan kuɗin da ka turo a bani.
To sarki, fara dabe wannan ₦100,000 ta alhajin kowa da kowa tukunna, riƙe ta ga hannunka.
Na gode ƙwarai, godiya nake Alhaji.
To mami, ka ji kyautar da Alhaji ya muku, wanda alhajin kowa da kowa saboda ƙoƙarin da kuka yi ce a baka wannan ₦100,000. Me za ka ce wa alhajin kowa da kowa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abinda zan ce ma Alhaji kowa da kowa, ina godiya sosai sosai fa. Na gode, na gode, na gode, na kuɗi iya kuɗi. Allah ya ƙara
Arziki ko?
Allah ya ƙara arziki.
To Manu shi ma Manu ya yi ƙoƙari, ya ce da Hausar da ya tasa sai a hankali, ba fita take yi ba, wajen ba Fulatani ne. A duk da an ce Manu kudu suna so su siyi Manu, to kuma mun ga Manu dai ba mu sani ba tun daga shi ga Garkuwa, ko Garkuwa ne kashi a saboda kudawa shi ba mu sani ba a wannan lokaci.
Wallahi kudawa su sai Manu, ai ba su saye shi waye.
Eh.
Ba su sai Manu, Manu ma ba zai sai waye.
Saboda
In dai a harkar wasan dambe ne a ko da ba
idan kuɗi suka fito ba.
Ko kuɗi sun fito Manu bai sayowa gare su.
To ai hujja muke so ka ba mu.
Kuma Sauran yaran da suke sai da kansu ai ba su san ciwon kansu ba, ko ba su san gurin da suke ba ne ai. Shi yasa suke sai da kansu.
Wato shi gurin ma da na asali ba zai sai da kansa ba.
A ko ɗaya dama wayannan duk shigar su bala sun kai.
Shigar gurin ma da suka yi.
Za ba su gane ba san hawa ba san
Kada ka ci wa Manu albasa, ba mu sani ba ko shi Manu ya ga ruwan fararen kuɗi.
Ko ɗaya.
Eh, Manu ya ka tafi ko kuɗi.
Kuɗi na.
Zuwa kuɗin mana. To sai mai a ciki?
In na anshi kuɗi kudu na koma gida an ce na koma kudu, to me zai ce?
Me za ka ce?
Zan je in ce na
A ko ta Kano za ka ce za ka da Kano an sai ma gida.
Yau in bar garin mu can asali in bar shi in hau.
To ina ne ba a bari?
In tara fa. In liƙi ya tashi fa.
In liƙi ya tashi. A ga liƙi ya tashi.
Ya za a baro gidanmu kuma in dawo Kano in zauna.
To malamin ji ka ce da Hausa bata ishe ka ba, tun da mun san kai ba Fulatani ne, wato ka dan taɓa mana Fulatanci, me zaka ce wa Alhaji da Fulatanci?
Alhaji mi yetti ƙwarai sosai fa. Muka gani kawai Allah ya ɓeydu wattugo barki. Eh, Allah ya biya ka. Allah hokke ko jiɗɗa. Allah hokke ko darata sosai sosai. Eh.
Ni dai da Garkuwa shi ba jin Fulatanci muke sosai ba, me za ka ce da Fulatanci?
Min ngiyata mi nanta Fulfulde? No watta yiyata mi nanta Fulfulde? Mi nana Fulfulde mana.
Eh.
A Mi yetti, mi yetti, mi yetti, mi nana Fulfulde, mi pullo.
To. A Fulatani Kenan.
Andi mi pullo.
To.
Mi pullo yeeso e gaɗa. Yeeso e gaɗa mi pullo gaba da yana Yawa ruwa ɗaya ne.
Ni Fulatani ne. Eh.
Ba mes.
Eh.
Da
Garkuwa, me za ka ce wa Alhaji a ƙarshe?
Gaskiya ina godiya sosai, kuma Alhaji dan Allah a da yi hankuri insha Allah. Yawa, don gaskiya ni ma ina in na yi tunani a harkar wasanni na, ina tsakan wasa sai in ɓalle in wuce wani waje, kuma gaskiya hakan ina jin damuwa a rayuwana. Insha Allah zan mai da hankali na kamar yadda nake wasa a da, nake tsaye da ƙafa ina wasanni na. Insha Allah yanzu da yardan Allah zan tsaye da ƙafa in yi wasanni na normal da yadda nake a da in Allah ya yarda.
Garkuwa, akwai yara masu zafi. Don yanzu kaga kamar misali a baya maganar da mun yi maka nake cewa ɗan Messi ya ce akwai kisa a kanka, wanda kuma kisan nan ga baki ɗaya Garkuwa an gama kamar ka mai da abin zumunci, wannan fansa ka haƙura da ita.
Waya za ka ce wai ɗan Messi, ɗan Messi? To ai ni kana jina ba ma shi ba, ko autan Mamman da na faɗi a hannun shi aka ga ya ƙare. Ai duk yaron ba ya su yi albarka ba yi.
A kamar yawa sai a to tsaya Wata sabuwa mutum da ka faɗa a hannun wata Mamman ka rama kisan ka ne koya?
Wallahi ba su albarka. Wane irin na rama kisa na?
Eh.
Wane irin na ban rama kisa na ba.
Eh.
Wasa mun kai har sau uku Allah ba shi nasara.
Akan ka duka ya bige ka.
Akan Eh. To kuma
To ka turo wani ya bige shi ne?
Shekara nawa yayi?
Ta ne ka ban gane shekara nawa yayi ba. Ka turo wani ya Eh, waye waye shin ya eh to kamar da wa kenan?
An kai mishi. To nawa Da ai ba su kirguwa ga sunan ɓangaren mu na
Yaran naka wanda suka Eh. To ai an ce ya sallami girma daga baki da wanda suka rage masa, an ce ba su buɗe da ku ba wanda suka rage masa.
nan magana.
Dan na ji ya faɗa da bakin sa ko ta hira da muka ya ce ba hagun Mai Takwasara ya san yana bin sa kisa ɗaya. To amma ne ya gama da sarki dogo Mai Takwasara yake jira.
Amma cikin manyan 'yan wasa wa ta bugewa in ba ni ba?
A cikin manyan 'yan wasa?
Gaya mini da Allah. Cikin manyan 'yan wasa tasowar mu irin su
Ya ce dai ya buge Yahayan Tarasa, ya buge a sai to ai na ganin wani dubu yi wasa da su ba ko?
A bai kai ba yayi.
Bai kai yayi.
Inda ya kai shege da ya yi dambe da dogo mana.
To ba ka ganin cewa yanzu ko saboda lalura ce?
A'a, a lokacin ai bai da wannan lalura.
Ai ya kama dogon.
Ƙarya ne.
Aka ce dogo ya zo an ba da haƙuri daga baya.
Kuɗi aka sa musu ayi.
Eh?
Damben kuɗi aka sa musu a Abuja. Kar Allah musu wawa ka daina wannan magana.
Eh. A'a, to me yasa ba dan mun?
Shi yaron ya ce ba zai ba.
Eh, ina ganin tsoron dogo ne ko da girmama shi.
Yaron da tun yana ɗan ƙaramin shi ana goya shi muke tare da shi. Kawai harkar dambe aka koya ce ai.
Eh.
Allah dai ya sa mu gama lafiya.
To masu kallon mu yanzu misali yanzu idan ba wato ba ko?
Amma dambe Dambe ba ta yi ba gaskiya. Saboda eh mana ba ƙarya ba ne wallahi.
Na gaba ya koma baya, maza ya koma gaba. Eh.
To yaron da muka taso ana goya shi muna tafiya da shi wai
Yau sarkin kisa.
La ilaha illallah, Allah ya sa mu dace.
Amma ina ji bani ma ya ɗan shigo layi a cikin kisan, ban sani ba kai ma kun taɓa da wata Mamman kuwa?
Ne?
Ya buge ka ko ka buge shi?
Eh,
Da kai wa ka shiga layin kenan.
Amma
Eh, eh.
ya ƙarshe shi ya koma.
Kamar yaya?
Ai yaron bai da biyayya ne ai.
A'a, to ai rashin lafiya ce ta sa.
Wani irin rashin ji ya kai shi ga wannan luran.
Kamar ya rashin ji?
Wallahi rashin ji ne ai.
To ba mu labari ne.
To ba gaba na an kai ba, amma an bani labari wanda an kai.
To yaya ne?
A Lagos an kai haka.
To.
Wasa ne an kaɗa shi da wani yaro a can Lagos. Sun kai wasa ba kisa, an kai an kai, shi autan ya bari, ya ce ba zai bari ba. Har abin ya zama musu rigima cikin taro. To eh mana.
Da yaron.
To cikin taro an kai shi wannan lalura.
Shi ne abin ya zama sanadi?
To ya za a yi? Allah ya sa mu gama lafiya.
Masu kallon mu, a wannan ƙarshen muka kawo wannan tattaunawa kamar yadda kuka ga wannan saƙonni da alhajin kowa da kowa ya kawo.
Gaskiya ina godiya.
Eh, ga wannan saƙo ko da ga na malamin da ma na karɓa kai bari ma da riƙe naka tukunna ka rinƙe sa hannu.
Yaro mai aiki.
Alhaji sun gode da wannan saƙo da ka ba su, kuma sun yaba sun yaba sun yaba sosai da wannan saƙo da ka ba su.
Yaro mai
Kuma sun ce a aka daga tuwa sawaje. To Alhaji, ga dai Garkuwa shi na a masu gudu su gudu kuɗi ne masu gudu koya.
aiki shirin yawa. A Masu kuɗin iya ne an ka ci.
To Alhaji, ba abin da za a ce sai dai Allah saka rayuwa gurma da suna jin daɗi da wannan ƙoƙari da kake musu.
Allah ya ƙara.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Muna ƙara gaya muku muna sayar da shaddoji kuma muna sayar da maganin sanyi. Duk garin da kake, in Allah da ka turo direba ɗan garin ku zai iya karɓar ma wannan magani a ofis ɗin mu kamar yadda kuka sani, insha Allah rabbi.
Allah
A nan muka kawo ƙarshe, yana nan.
Allah ya
Amma ni kai ba da koma maganin sanyi to za a baka yanzu yanzu, malama a baka maganin sanyi.
Allah ƙara arziki Alhaji. Gaskiya na gode sosai.
Sarki ya gode.
Dama ban da
Eh, dama babu da ɗaya ta an aje mama.
Ban da ƴar gana.
Ta an aje mama.